Durƙusawar da Alhassan Ado Doguwa, wakilin Tudun Wada da Doguwa a Majalisar Tarayyar Najeriya, ya yi a gaban Kwankwaso ya baiwa al'umma da dama mamaki, inda an san Alhassan Ado Doguwa ɗin daga cikin waɗanda suke adawa da Kwankwaso, inda yake faɗin maganganun da ya ga dama a kan madugun na Kwankwasiyya. Sai dai a wannan lokacin an ga Alhassan Ado ya kai wa Kwankwaso gaisuwa, inda aka ga ya durƙusa ya gaida Kwankwason, inda mutane da dama, musamman masoya Kwankwason, suka fito suna ɗauko wannan bidiyo suna ɗaɗɗorawa a kafafen sada zumunta na zamani domin a tabbatar da cewa an girmama madugunsu, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Inda mutane da dama suke ganin wannan a matsayin wani harka ta siyasa kawai, inda dama mutane suna cewa manyan a sama kansu a haɗe yake, a ƙasa ne kawai mabiya suke ta soki burutsunsu, suke rigima da juna. Wannan lokacin dai an tabbatar da haka, inda aka ga an gaida Kwankwason. Baya ga hakan, Leader Alhassan Ado Doguwa ya yaba wa Kwankwaso a gaban Majalisar Tarayya, inda ya bayyana Kwankwason a matsayin wani jajirtaccen mutum wanda ya fito daga Arewa kuma yana taimakon Arewa.
I told him, "Sir, I had my new bride with me in Sheraton Hotel that is here with me, unless if you can offer me two seats to Benin to travel with you in a private jet." And I want to put on record, the very humble Deputy Speaker, Rabiu Musa Kwankwaso, then offered me two seats with my wife, Halima, and I escorted him to Benin. To Benin for that consultative forum. That consultative forum, even though I was not a party to the forum, I was not a member of that consultation, but he offered me that opportunity to travel with my new bride, Halima, who was with me here then, and I had two slots of seat under his own private jet. So, Speaker Dogara, that was how I was managed in the Third Republic House of Representatives with ease, with no difficulty.